Anani ce, ga tanan ga tanan ku. A cikin garin Kokon Dare akwai wani mutum mai suna Alhaji Halliru. Alhaji Halliru mai arziki ne na gaske, duk faɗin garin babu wanda ya kai shi arziki. Sai dai kirkinsa ragagge ne, ba shi da kirki sosai, ga shi da zalama. Duk da kasancewarsa mai arziki, ba shi da wadatar zuci, ba shi da godiya ga Ubangiji. Alhaji Halliru yana da ɗan uwa, wato babban wansa mai suna Malam Rabilu. Saɓanin ɗan uwansa, Malam Rabilu shi ba mai hali ba ne, talaka ne, yana da ɗan ƙaramin gidansa guda ɗaya a cikin wannan ƙauye.
Malam Rabilu yana da wata kyakkyawar jikarsa mai suna Hafizatu. Hafizatu yarinya ce ƙarama, sai hikima da hankali, ga nutsuwa. Wata rana sai 'yan uwan guda biyu, wato Alhaji Halliru da Malam Rabilu, suka amshi wata wasiƙa mara daɗi. Ƙanwarsu Dije, wato 'yar autarsu, wacce take aure a garin da ke nesa da su, ita ce ta rasu. Sabida haka sai tafiya ta kama su da shi Alhaji Halliru da Malam Rabilu. Alhaji Halliru ya hau goɗiyarsa wacce kuke gani kamar haka, launinta baƙi ne. Shi ma Malam Rabilu ya ɗauki jikarsa wato Hafizatu ya ɗora ta akan goɗiyarsa wacce launinta ruwan ƙasa ne. Suka kama hanya za su tafi garin da 'yar uwarsu ta rasu. Suna ta tafiya, shi Alhaji Halliru ya yi gaba baya son ya jera da ɗan uwansa. Shi kuma Malam Rabilu da shi da 'yar jikarsa suna ɗan tafe daga baya. Hanya ɗaya duka su biyun suka bi, duk da cewa suna da ɗan tazara a tsakaninsu. Da suka ga dare ya yi, sai suka ɗan yi shimfiɗa a cikin dajin. Malam Rabilu da jikarsa Hafizatu ba su da wani guziri mai yawa illa ɗan burodin da suka ɗan riƙo. Sabida haka suka zauna suka ci wannan burodi suka sha ruwa. Shi kuma Alhaji Halliru daman mai ɗakinsa ta dafa masa shinkafa da miyan kaza mai daɗin gaske. Shi ma gashi nan a kan shimfiɗarsa inda ya zauna ya cinye shinkafar nan da kazan nan shi shi kaɗai, bai ko tuna da ɗan uwansa ba balle 'yar jikarsu da ta biyo su. Daman na gaya muku cewa Alhaji Halliru ba mutumin kirki ba ne.
Ga dawakansu nan da goɗiyar Alhaji Halliru da goɗiyar Malam Rabilu. Su biyun ga su nan su ma sun yada zango a cikin dajin. Idan kuka lura za ku ga wannan goɗiyar tana ɗauke da juna biyu. Wannan goɗiyar mai launin ruwan ƙasa ita ce goɗiyar Malam Rabilu. Yayin da ɗaya goɗiyar ita kuma ta Alhaji Halliru ce. Da gari ya waye, Hafizatu ce ta fara zuwa inda waɗannan dawakan suke. Sai ta ga goɗiya ɗaya da kuma jaririn doki guda ɗaya. Ba ta ga ɗaya goɗiyar ba, amma dai cike da farin ciki ta lura cewa goɗiyar kakan nata wato Malam Rabilu ta haihu kenan. Ga dokin nan shi ma launinsa ruwan ƙasa ne kamar mahaifiyarsa, duk da cewa ita goɗiyar da ta haihu ta ɗan matsa kaɗan zuwa bakin rafi domin ta sha ruwa. Hafiza cikin mamaki da farin ciki ta ruga a guje ta dai ta samu kakanta ta ce, "Kaka, kaka, goɗiyarmu ta haihu, kaga muna da sabon doki, amma ni za ka bar wa dokin nan ko? Daga ganin dokin nan zai yi daɗin hawa kuma zai yi gudu. Kaka, nawa ne wannan dokin ko?" Da Alhaji Halliru ya ji haka, bai yi wata wata ba sai ya ruga da gudu ya je inda dawakan nan suke, sai kuwa ya ga wannan jaririn dokin, sai ya ce, "Kai, wannan ai goɗiyata ce ta haihu." Ku ji son zuciya. Duk da cewa ya san cewa goɗiyarsa ba ta ɗauke da juna biyu, amma duk da haka ya yi kane-kane ya ce goɗiyarsa ce ta haihu, ba ta Malam Rabilu ba. Malam Rabilu ya ce, "Haba ɗan uwa, ai kai da ka gani ka san wannan dokin launin mahaifiyarta ta ɗauko. Goɗiyata tana ɗauke da juna biyu, sabida tausayi ma ban so na taho da ita ba, amma ba ni da wata sai wannan goɗiyar, shi ya sa na hawo ta. Ka duba jaririn dokin nan da kyau, za ka san cewa ba goɗiyarka ce ta haife shi ba."
Alhaji Halliru ya ce sam bai san zance ba, ta inda yake hawa ba ta nan yake sauka ba. Ita kuwa Hafizatu ganin haka sai ya baƙanta mata rai. Ya za a yi a ce kakanninta biyu sun tsaya a cikin daji suna ta cece-kuce a kan jaririn doki? Ta rasa yadda za ta yi, amma da yake yarinya ce mai hikima, ta ɗaga hannunta sama ta ce, "Ina da magana. Tun da an kasa gane godiyar da ta haihu a cikin duka su biyun, me zai hana mu ci gaba da tafiyarmu? Idan ya so in mun je garin da za mu je, sai mu biya ta gidan sarki,
mu ba shi labarin abin da ya faru, in ya so duk hukuncin da ya yanke shi ne daidai." Duka 'yan uwan biyu suka yarda da abin da Hafiza ta ce, duk da cewa a cikin zuciyar Alhaji Halliru bai so hakan ba, tunda can cikin zuciyarsa ya san cewa ba godiyarsa ce ta haihu ba, so yake ya yi wa ɗan uwansa ƙwace. Amma babu yadda ya iya, baya son su gano shi, sabida haka ya yarda. Dukkansu suka amince akan cewa idan suka ƙarasa garin da za su je, za su biya gidan sarki domin ya yanke musu hukunci.
'Yan uwan biyu suka ci gaba da tafiya har suka ƙarasa garin da za su je. Ba su zarce ko'ina ba sai gidan sarki. Ya kamata su fara warware wannan matsala kafin ma su je ga abin da ya kawo su garin. Sabida haka suka kusa kai suka shiga. A yayin da suka shiga gidan sarkin, suna cikin tafiya, ita kuma Hafiza tana baya tana kalle-kalle. Can sai ta ga an kafa hoton mutum a ƙarƙashin wata bishiya, kuma an rubuta cewa wannan mutumin ɓarawo ne, ya yi wa sarki sata. Kuma sarki ya yi alkawari zai ba da kyautar jajayen raƙuma guda 10 ga duk wanda ya san bayanansa, ko kuwa ya kamo shi ya kawo wa sarki. Hafiza ta karanta sannan ta ce, "O, wannan garin su kuma ɓarayi ne?" Can da ta waiga sai ta ga kakannin nata sun yi nisa har sun kusan isa cikin fada, sai ta ruga da gudu ta bi su. Suka shiga har cikin fadar sarki. Sarkin garin kuwa sarki ne mai adalci, sarki ne wanda dukkanin mutanen gari suke ƙaunarsa sabida yana da gaskiya da kuma tausayin talakawa.
Assalamu alaikum mamas da yaran Anti Anani. Ga sanarwa mai mahimmanci. Anani and Kids Fun Fair ɗinmu da muka shirya za mu yi ranar 3 ga Sallah, wato bayan azumin watan Ramadan. Mun dawo da shi baya. Za mu gudanar da Fun Fair ɗinmu washe garin Sallah, wato 1 ga Sallah kenan. Dalili kuwa shine ranar da muka fara sawa a baya, ranar yara za su koma makaranta. Ina mai ba da haƙuri a bisa kuskuren da aka samu. Da fatan za a siya wa kowane yaron Anti Anani wannan tikiti domin kada a yi babu ku.
Albishirinku! Za mu gudanar da funfair ɗinmu
a washe garin Sallah.
Wato ƙaramar sallah kenan wadda ake yi bayan watan Ramadana. Za mu yi tatsuniyoyi da wasanni, za ku hau lilo, za ku yi swimming, ku yi skating, ku yi video games, ku amsa tambayoyi, sannan ku karɓi kyaututtuka masu gwaɓi. A nan dai Esperi Beauty Place za mu yi, wato number 26 Abbas Road, off asibitin Nasarawa, Nasarawa GRA Kano. Kuɗin shiga ₦3,500 ga kowane yaro, manya kuma kyauta ne. Sannan yara 'yan ƙasa da shekara 2 ba za a biya musu ba. 'Yan albarka, ku sa mommies da daddies su siya muku tickets da wuri kafin ya ƙare. Domin siyan ticket, a tura kuɗi a wannan account ɗin da ake gani, sannan a turo min receipt a wannan lambar a WhatsApp. 'Yan albarka, kada ku bari a yi babu ku, sai kun zo.
Suka shiga suka gaida sarki. Sarki ya amsa musu, sannan ya tambaye su abin da ya kawo su. Alhaji Halliru ne ya fara magana, ya ce, "Ranka ya daɗe, kaga tafiya ce ta kama ni da wannan ɗan uwan nawa. Shi ne muka ɗaure dawakanmu a guri ɗaya a inda muka yada zango. A cikin wannan daren sai godiyata ta haifi wani doki mai kyan gaske lafiyayye. Ko da na buɗi baki na gaya masa cewa ga abin da ya faru, sai ya ce min godiyarsa ce. Ranka ya daɗe, wannan godiyar tasa lokacin da muka baro garinmu ko juna biyu ba ta da shi. Ya za a yi a ce kuma rana tsaka a ce wai godiya ta haihu? Ranka ya daɗe, a duba dai wannan al'amari." Sarki ya yi jim, sannan ya ce wa ɗan uwansa, "Shin maganarsa haka take?" Malam Rabilu ya ce, "Ranka ya daɗe,
Kowa a garinmu ya san cewa goɗiyata tana ɗauke da juna biyu. Hasali ma lokacin da zan taho, tausayinta ya kama ni. Amma da yake ni ba ni da hali, shi ya sa na hawo ta a haka. Ranka ya daɗe, a ƙwatan min hakkina. Duk da cewa shi ƙanina ne, cikinmu ɗaya, amma duk da haka baya tausayina, so yake ya tauye min hakkina. Shi ya sa muka zo gabanka, ranka ya daɗe.
Sarki ya yi shiru, wannan al'amari yana ba shi mamaki. Ya za a yi a ce ‘'yan uwa biyu sun zo suna jayayya a kan godiya? Ya rasa yadda zai yi. Can sai ya ce, to, kun san me zai faru? Tun da an rasa ainihin mai wannan dokin, bari in muku wasu tambayoyi guda uku. Duk wanda ya amsa waɗannan tambayoyin daidai kuma ya ba da amsa tsakaninsa da Allah, to shi zan mallaka wa wannan doki da aka haifa. Kun yadda? Dukkansu su biyun suka ce, to ranka ya daɗe, mun yadda. Sarki ya ce, to, tambaya ta farko ita ce, menene abin da ya fi kowane abu sauri a duniya? Sannan menene abin da ya fi kowane abu daraja a duniyar nan? Waɗannan su ne tambayoyina, wanda ya amsa daidai kuma ya amsa tsakani da Allah, shi zan ba wa wannan doki. Alhaji Halliru shi ne ya fara ɗaga hannu ya ce zai ba da amsa, duk da cewa bai san amsar wannan tambayoyin ba, amma sai ya ayyana a ransa cewa idan ya wasa sarkin, to lallai sarkin zai ji daɗi ya mallaka masa wannan doki. Sai ya ce, ranka ya daɗe, abin da ya fi kowane abu sauri a duniyan nan, me ya kai dokinka sauri a duniyan nan? Ai dokinka shi ne wanda ya fi kowane abu sauri a wannan duniya. Sannan kuma tambayarka ta biyu, wane abu ne ya fi daraja a duniyar nan? To ranka ya daɗe, menene ya fi ɗanka wato Yarima mai jiran gado daraja? Ai duk faɗin kewayen garin nan da ko'ina ma, Yarimanka mai jiran gado shi ne ya fi kowane abu daraja, ranka ya daɗe. Ya faɗi hakan ne sabida a tunaninsa idan ya wasa sarki, sarki zai ji daɗi kansa ya kumbura ya ɗauki wannan doki ya bashi. Sarki ya ce, amsarka kenan? Ya ce, i ranka ya daɗe. Sarki ya ce, to, sannan ya ce, kai kuma fa? Malam Rabilu bai san amsoshin tambayar sarki ba. Ya yi shiru a zuciyarsa ya ce, ni dai da na yi ƙarya, gwanda na yi shiru, gwanda ma in ce ban san amsoshin wannan tambayoyin nasa ba. Yana cikin wannan tunanin kawai sai jikarsa Hafizatu sai ta ce, ranka ya daɗe, shin zan iya amsa waɗannan tambayoyin naka a madadin kakana? Sarki ya ce, to, abin mamaki, ‘yar ƙaramarki da ke, yaushe za ki iya amsa waɗannan tambayoyi? Amma in za ki iya, bismillah. In kin amsa daidai, to dokin zai kasance na kakanki. Sai ta ce, to, ranka ya daɗe, ba lallai in samu amsan nan daidai ba, amma ni a tunanina abin da ya fi kowane abu sauri a duniya shi ne guguwa, domin idan aka fara guguwa a wannan guri, to kafin ka ce kwabo, guguwan nan zai mamaye ko'ina a gari har ya lalata abubuwa da dama. Sannan tambayarka ta biyu, menene abin da ya fi kowane abu daraja a duniya? Zan iya cewa kasancewar mutum mai gaskiya, mai amana shi ne ya fi komai daraja a duniya, domin in ba haka ba, ba za ka ba da kyautan jajayen raƙuma har guda 10 domin a kama ɓarawon da ya maka sata ba. Sabida haka kasancewar mutum mai gaskiya shi ne ya fi komai daraja a duniya, ranka ya daɗe. Lallai sarki ya ji daɗin waɗannan amsoshin da Hafizatu ta bashi. Ya ce, kai masha Allah, duk da kasancewarki mai ƙananan shekaru, amma kina da hankali, kina da kaifin basira. Sabida haka ba iya jaririn dokin nan kaɗai zan mallaka wa kakanki ba, zan ba shi dawakai masu yawa, zan ba shi jajayen raƙuma, zan ba shi shanu, zan ba shi gonakai, zan ba shi lu'u-lu'u, zan ba shi zinare, zan ba shi duk wasu ababen more rayuwa. Sannan zan naɗa shi a matsayin wazirina, domin ko makon da ya gabata na rasa wazirina ya riga mu gidan gaskiya. Sabida haka kakanki wato Malam Rabilu shi ne zai maye gurbin wazirina, ya zauna a nan garin tare da ni, mu ci gaba da mulkar wannan gari namu mai albarka. Kai kuma Alhaji Halliru, daga ganinka kai mutum ne mai arziki, sai dai baka da wadatar zuci.
Ba ka da haƙuri, ba ka da tausayi. Duk da cewa ka fi ɗan uwanka samu, amma duk da haka ka ƙwallafa ranka a kan dokinsa. Ya ce mutanen garinku za su iya shaidawa cewa goɗiyarsa tana ɗauke da juna biyu kafin ku baro garinku, amma duk da haka ka kafa naci sai ya zama naka. To ni dai na yanke hukunci, wannan doki ya zama ɗan uwanka. To fa ga waziri nan da jikarsa, wato Malam Rabilu da Hafizatu. Ga jaririn dokin nan shi ma ya biyo su a baya, ga mutanen gari su ma sun biyo su. Ana ta murnan sabon naɗi da aka yi na wazirin gari. To fa ga waziri nan akan kujerar mulkinsa da jikarsa Hafizatu tana zaune a ɗan ƙaramin kujeranta ita ma kusa da kakanta. 'Yan albarka, wani darasi kuka koya a cikin wannan tatsuniyar? Ina jiran amsar ku a comment. Da ba don kar ku ce na yi ƙarya ba, da sai in ce muku na tuƙa tuwo da allura a cikin tulu kuma na kwashe da reza. Ƙurunƙus kan ɗan ɓera.